Ko ga maganin mazajen yaƙi dole sadauki. Ɗan sande ba ta kukan burtu. Ɗan sande ba ta kukan burtu namu. Kura maganin karen daji sabayano. Ga kura maganin karen daji sabayano. Eh. Da kai na da kai na saba zaki. Na kiɗan na daura maganin na yanzu da hili. Na daura babu shakkan yaƙi. Kuka maganin na yanzu da hili. Yaro bai sai yaro ne ba sai ya ja maka waya ya ruga. Eh. Da kai ne ka zaka. Dole na dole dan zaki ga yaƙi. Kai ke ko.
Ga damben nan dai an taka tsakanin ɗan baki.
Wallahi ɗan damben gurma ɗan nan, wallahi ba mai ƙoƙarin ku ƙarfin alin zuma. Wallahi akwai wanda ya taɓa ta masha, akwai wanda sai da mun rantsuwa ya ce mu kuma zan gani tun da kai da kuɗi na Lahadi, wallahi yau ba za ka kuɗi ba.
Wallahi koyo kuma na je sayan mai, amma ban yadda kai can ba.
Kuma ɗan kallo ne, kuma ga shi ta tabbata.
Bakin mai.
Da yaushe ka je?
A Masgo ƙarfe.
Su bayan kallon nan ba ruwansu da Lahadi, akwai masu zuwa da Lahadi, su ko wanda suke zuwa sun samu sai sun zo, kuma saboda a yi da suke zuwa.
Na ka aikin dare ne yayi.
Ko dai mutum ba zai yi ba, in ya tuba in masoyin shi ya shi zai ji daɗi, zai san kana nan gobe zan sake dawowa.
Lokacin ka da Wayewan gari zan je in huta mai.
Amma wanda ya biya kuɗi kuma ya zo kyauta a gidan dambe, shi yana cikin riga.
Ni kuma
Lalle na je ƙarfe 4.
Ya zama ɗaya kenan, babu bambanci kenan.
Na gode, na gode.
To gaskiya magana Allah ya kamata a gyara dan ba juma'a, ba sati, ba Lahadi. Wata kuma Allah ya kawo ma samu abin da zaka samu ran Lahadi, ran sati ko Monday, ba za ka same shi Lahadi ba. To gaskiya an dan ya kamata duka mu haɗu a gyara sana'a ba. Idan Allah ya kai mu ran Lahadi, wanda yaron da ya samu matsala, Zaki Dan Zakanya da shi da Umar, an sa mishi ajo saboda za a ɗauke shi, bacin ajon za a biya mishi moto.
Dambe ya ɓaci.
Za a kai shi gurin iyayen shi.
Kwashe mai ƙaho.
Abin da ya sa ba a kai shi gida ba, saboda bai kamata a ce ya fito gida da hankalin shi ba, sana ce a ɗauke shi a kai ma iyayen shi, shi babu ya magani da sauransu. To da Allah da Annabi, wannan ajo na Zaki Dan Zakanya da za a yi ba wai ajo ba ne, taimako ne da Allah za a yi saboda a kai shi gida da iyayen shi ne dan samu sauƙi a gurin iyayen shi. Sa'annan kuma ni ina neman mai gudunmuwa da Allah, wanda ya ga zai iya da a cikin taimako ne shi dai ga yadda Allah zai da shi, bai san yadda zai ba sai isa ko sai kaya ko riga wanda zai sa ya fito ranar.
Ana to ga wani dan wannan an taka.
Ga dambe nan tsakanin Shagon Buhari, shi ne wanda baya da hula daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai Shagon Na Balbali daga ɓangaren Kudu, shine mai hula.
Alherin Allah kawai darman ojen dan mai isa jikan mai isa iya gida sai ya zo mulki gyaran duniya. Eh, na gode Sele a yarinya Sele amanar Maryam. Sele amanar Maryam, Sele ta Rabi yar Sila, Allah ya saka muku da alheri wannan yan mata na gidan dan gwaki, sai godiya tsakaninmu da ku. A bayan na ga iyaye da digon wata.
Kuma iyayen gidanmu, in Allah ya kai mu ranar Ladi da rai da lafiya, kai da kaji sai ka faɗa wanda bai ji ba, akwai maulidi da za a ƙaddamar
a nan baki a kasuwa mauni, a nan kasuwar dare, maulidi na kasuwar dare. Muna gayyata kowa da kowa in Allah ya kai mu ranar Ladi. Akwai maulidi a kasuwar dare in Allah ya kai mu ranar Ladi. Ranar Litinin kuma akwai ajo na Alasan na gundura a nan ƙofar gidan sarki.
Saboda haka ga dan bana rauni ta kaɗe kare, Allah ya kare wanda faɗuwa ta ruwa ya ɗauki kankara ya faɗi.
Kuma shi kenan, in Allah ya kai mu a ranar ladin nan mai zuwa, akwai rukun zaman ado a cikin gidan nan na Zaki ɗan Zakanya, shi da Umar, akwai damban safe. Ado na Zaki ɗan Zakanya, ado ya koma daga kudu. Wannan ƙungiya ta fitar wa Zaki ɗan Zakanya, shi da Umar Ado, akwai damban safe a wannan rana. Ranar Ladi kuma akwai ado na Ribar a sabuwar.
To Allah da wani hankali mai tafiya, amma da ciyama mai girma ciyama.
Ga damben na an dawo, shagon Buhari.
Na Sarki Abdullahi.
Sai shi shagon Bahago na Balbali daga ɓangaren kudu.
₦1,000.
Na gode ma ofisa, na gode.
Kuma roga ya ba mu ₦1,000. To ofisa na girman oga, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya kara dukiya albarka. Inda aka sa gaba na alkhairi da gulagulai ta abin da sai hafi ba na abu shira dan mutanen Daura.
Iya ne?
Na ba ta rabuwa a suna mai ni kishin ki nake. Kana mai ka kai kula Allah ka dubi da Allah.
Iya ne?
Allah zai kiyaye, Allah fitar aya da ruhu.
Yau dai ko ta faɗi ko ta ci riba, a cikin ɗaya ne za a yi, a cikin biyu za a yi ɗaya. La ilaha illallah, ga dan nan wannan.
Kai!
Allah kai, kaga wani irin style ɗin ɓangare shi ma na juye. To godiya Musa Uban Muhammad Nura, Allah biya.
Ta dan ban ya kisa. To gashi nan, ga dan nan.
Ciza, ciza.
Da ba su ya ke su mana, ya ke su, ya ke su, a koma da ta. Idan kada kika fara ba abun kunya ba ne. Yau wa shi ne ko kuma dan masu hannu mura uba. Haka ba kai nan ai ta duka ka baka alama. Kayya, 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 kayya. Allah sai ku je kawai. Kai fito.
Na tura ko da ba.
Laya.
Kai
Ga dambe nan dai.
Gaba na Umar sai na bambarno. Gaba na Umar sai na bambarno. TRT gobe in gaida ka. Gaishe ku. Ba ga ba na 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 malam. Ina ganga ofisa amana TRT ce mai ba mai na ba. Rabi ƴar shila ta kyauta. Fati ta egon da mu gaida ta. Fati ta egon da mu gaida ta.
Cikin dambe ne. Ga dambe nan dai.
Hajara alheri ta baka. Ayasa.
Ni maganin fasa.
Ga dambe na an taka tsakanin shagon Bahagon Zayani, shine dogo. Sai wannan mai ƙarfi shagon Silaka daga ɓangaren Jamus.
Duka masu ƙwari da wanda suke dambe da gobe. Sai dai wanda ba ɗan dan magana sai ka samu ka kama kamar mugun kisa. Ga masu ƙwari ne za ka yi dambe da su. Amma dai ka samu gara. Uban garori mai masaukin bakin garori. Mai masaukin bakin garori. Mai masaukin bakin garori. Mai masaukin bakin garori. Mai masaukin bakin garori.
Ya samu wanda ya
Masaukin bakin garori.
Ya samu banza.
Mai masaukin bakin garori.
Ya samu.
Mai masaukin bakin garori.
Ya ne?
Mai masaukin bakin garori.
Kauce bakinka.
Mai masaukin bakin garori.
Ya fa, ka dafe shi.
To ga nan wani rauni ta gade karaya, Allah ya kare. Isa alaliyar mutanen Bauchi, Isa na Kauran Bauchi, na Adamu Dogo Adamu mutanen Bauchi ya wura wanda muke kira yalo na Arkeli na Kwantagore, sai a baka 500. Ina maroƙan nan gaba ɗayan mu, Oga Isa ya ba mu ₦1,000. Sai magana ta gaba. Ahmad Ubangidan ɗan Fito ya ce tuna baya maganin mai roƙo. Allah.
Gida Mamman mai babban shago, Mamman mai kasuwa da ikon Allah, Allah ya sa mutuwa.
A'a.
A ya ruwa bana. Ya ce Saka matan bare nan na Ebi dan Muhammad mijin gida, Allah ya gafarta mai, ya baka ₦300, ya ban ₦200.
Ina ruwanka, ƙyale su. Wanda mai rabon can ba.
Abin da so abin da zai
Dan mutan Kano ne ni.
A raba su su sha ruwa.
Ga dambe nan dai an dawo. Uban galori.
Na gode Ahmad uban gidan ɗan Bito. Allah ya ji ɗan musulmin Allah maza an kwanta da matsayin mun zo. Mutuwa kashe mutane ki mutu.
Ga shi nan dai shagon Bahagon Zayana ya samu nasarar bige wannan bako daga ɓangaren Jamus. Ganin an taka tsakanin aljanin Bahagon Nasara daga ɓangaren Jamus, shine mai dada, sai mai ƙarfin Ali Zuma daga ɓangaren Gurmaɗa.
Amin. Dawo duna da kai.
Cikin dambe ne.
Makiran asali. Jama'a ta bayanan su, kuda na ta bayanan su. Sun ce dutse ya ka ɗaurewa. Shehan burshiji dalili ne.
Ya ne cikin dambe ne.
Kare ba na farauta ba. Kare in ba na farauta ba. Kare da kare ba ɗaya ne ba. To dambe, dambe.
Ga dan mayan aljanin Bahagon Nasarawa mai ƙarfin Ali Zuma. Kare a sarkare, Allah ya kiyaye. Umar, wannan ya, dan ni ko sunansa ban sani ba, ga wannan. Wanda kake ja a kunnen nan. Yawa, ya ce ya baka dambe. Yawa, eh, amma ana gaba wani zama akwai dan baki da ɓangaren Jamus, shi da bakon mu ne yau da ɓangaren Gurmada. Eh, dan baki, idan ka daura hannunka. Eh, ta, ga dan nan. Ga dan nan ne, to ka dai tsaya. Yawa. Ka tsaya kawai a mutu. Shi ne magana. Kuma akwai baki yan na ɓangaren Gurmada suna nan zuwa su Bahagon Kurma, garkuwan Kurma ɗin nan ko? To, insha Allah muna ganin in ba a tashi da su ba, to za a kwana da su. Eh, ɓangaren Gurmada. To, ga nan nan. Ga nan nan. Ga nan nan dai. Tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi mai ƙarfin Ali Zuma kenan daga ɓangaren Gurmada. Eh, ko? To ga nan nan. Ga nan nan. Ranar Asabar kuma Allah kai mu akwai Ajan Hafiz na Ado Gwanja a nan gidan. Insha Allah. Eh, ranar Lahadi kuma da Umar na Bahago Suso da shi da a wancan wanda ya ɗan samu magana. Eh, ya yi kama.
Haka manta suna ne.
Ranar Ladi kenan. Eh, yawa, ranar Asabar kuma Hafiz na Ado Gwanja, wanda suka tafi azumin ganin jiya, Ubangiji Allah suka ɗan samu matsala a kan hanyar, suka yi accident. Ko ba haka, a matsayin da ɗan kallon gidan nan. To ɗayan kuma ya karye ma, an tura shi gida small. To shine za mu yi wa Hafiz na Ado Gwanja ajo ranar Asabar idan Ubangiji Allah ya kai mu a nan gidan. Eh, dama ya ci ajin dan yana kan layi dama. Na'am. Waye? Wane ne? Ne ban azumi? Ne ban azumi? To shi kenan, aka sa hakan ya ba alheri. Ko ba haka ba, ka san iya da kyau kowa ka fita ke shi, ko ba haka ba? Hakan ma yayi. Eh, ya ce shi ya haƙuri sai bayan azumi. Eh, sai bayan sallah ko? To Ubangiji Allah ya kai mu, haka ake so a yi. Ta ga da man nan, ka kura uban nan kayya. Ga da man nan. Da ba hago Nasarawa daga ɓangaren Jamus.
Ga damben nan dai.
Aka aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus.
Iye.
Dan ma ake ina gani. Ta ga da man nan. Dan ba ake yi. Ko ba haka ba, tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus sai shi mai ƙarfin Ali Zuma kenan daga ɓangaren Gurmada. Kai ya karkade, Ubangiji Allah ya kiyaye. Kai dan baki, kai hiya. A zuwa Usa wasu dan baki. Ɓangaren Jamus. Yawa. Kai bako. Eh.
Na Kaduna wannan roba kowa kai ana ciwa fa dan wannan.
Ga damben nan dai, aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren arewa, sai shi mai ƙarfi Ali Zuma daga ɓangaren Gurmaɗa. Allah ba mai rabo sa'a.
Roba kowa ya shiga kune masu daidai amma da a mota sai daga cikin dan ba ga shi na ana ciwa mai ƙarfin hali kuma sai mai addinin Bahagon Nasarawa. Cikin dan ba ne, cikin dan ba ne kai kura wannan kaya ya buga ya samu. To da a sha.
Damben nan dai tsakanin dogon Gurmaɗa sai shi aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus.
Yusuf, Abu Malik na Alhaji Khalifa ya ce a baka ₦500, ne ma ya bani 500.
Ga nan mana tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa da shi da shagon Gurmada. La haula fi sha'atin lahi. Ya uban nan kai ya sa. Wayo ni Allah na, wayo ni kaina. Wayo ni Allah na, wayo ni kaina. La haula fi sha'atin lahi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Ga damben tsakanin shagon dogon Gurmada da shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Yanzu su ka diba fa, yanzu ka diba yan kallon cikin gidan nan, taimakon da suka yi. Da Allah da su ka diba taimakon da yan kallon gidan nan suka yi. Wai amma kuma yana can a tsoro, wai sai cewa da kake da wannan dan ba a gidan nan. Wasu da suke taimako suke raya inda suke, kuma a hana su kalla abin da suke so su kalla. Ta kai ga. To, aljanin Bahagon Nasarawa, dogon Gurmada, wayo ni Allah na, wayo ni kaina, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Yaƙi sabon sabo, yaƙi sai da manyan bayi. Wayo ni Allah na, aljanin Bahagon Nasarawa, wayo ni Allah na, dogon Gurmada. La haula fi sha'atillahi, sanin aiki rage wahala, ko saba kai gida sai ya kai. Subhanallahi, ga zangon la haula fi sha'atillahi. Shekaran jiya ka yi duka ɗaya, yanzu ka ƙara bura uban nan kai yasa yaƙi ba sai da gudunmuwa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Bura uban nan kai, jami'a iyaka dambe, Jamus jami'a iyaka dambe, Gurmada, bura uban nan kai yasa. Na nasa na buro kai kallo, na kusa na suka kalli kuɗinka. La haula fi sha'atillahi, bura uban nan kai yasa. Subhanallahi, wayo ni Allah na, wayo ni kaina. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Sadiq ya ce ni ma da ba dan tashi ba nake buga a ji. Sadiq ya ce ni ma 5,000 zan ba da. Sadiq shagon babu yan sanda ya ce shi ma zai ba da ₦5,000. In ji Sadiq shagon babu yan sanda ya ce ni ma wannan aikin ladan ba za a bani ba. Ya ce wallahi wannan aikin ladan an gaba ɗaya ce ne. Ya ce shi ma zai ba da 2,000. Ya ce wannan aikin ladan ba za a bani ba wallahi. Ya ce akwai hanyoyi da yawa, amma wannan ka ce mutum da kaci irin wannan halin ba ƙaramin aiki ba ne. 5,000 Sadiq ya ce zai bayar. Ɗan daba kuma ya ce zai ba da ₦2,000, amma dai ba ku ga abin da ɗan tsiko ya ce ba.
Billahi al-aliyyil qadir.